الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa bayan mun yi tafsir na Raddul Azhan, muka yi sallah ta isha'i, ba kuma nazari da muke yi yanzu a cikin ilmu qawaidil lughal arabiyya, ƙa'idojin harshen Larabci, wato nahawu, wanda muka faro daga ƙasa-ƙasa, kuma muna tafiya, muna tafiya, gashi dai tafiya tana yin nisa. Dama yadda rayuwa take, kowa an ba shi kwanakin da zai yi da awoyi da mintuna da seconds a duniya. Kullum aka yi sakan ɗaya ya ragu, daga nan har lokutan su ƙare baki ɗaya. Ta haka kuma karatu in kana yi, ya fama littafi daga farko, komai girmansa, kana yi a hankali, a hankali, a hankali, inda rai da lafiya sai ka ji wata ran an ce an gama, sai wani kuma, ko shi ma wani haka haka dai. Allah subhanahu wata'ala ya shirya lokutansa domin kowa ya yi ƙoƙari ya ribanci abin da ya samu a zamanin da Allah ya bashi. Ko mutum ya yi alheri ko ya yi sharri, ba za a tsaye da tafiyar lokacinsa ba. Rana ba za ta tsaya ta daina faɗuwa tana ɓullowa ba. Kamar agogo, in ba lalacewa ya yi ba, kullum yana tafiya. Ko? A ce wani sarkin aiki kamar agogo, ana faɗa da Hausa? To, saboda haka mu daure mu yi ta yi. Wanda bai tsaya ya yi karatun ba ma, ba zai tsaye da zamanin ya hana shi tafiya ba. Wanda yake karatu shine yake da riba, domin mutum komai yawan shekarunsa, kullum raguwa suke yi. To, musamman wasu daga cikinku matasa ne, to ku yi amfani da shabab qabla al-haram. Daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana gargaɗi, mu ribanci abu biyar kafin abu biyar. Daga ciki ya ce shababaka qabla al-haram, ka ribanci ƙuruciyarka kafin tsufa. Tsufa yakan zo da abubuwa da yawa, su takura mutum, ya takura mutum na ya hana yi sakat. La'alla iyalai su yawa, ‘ya'ya da jikoki, in ka ɗau karatun masu hana ka nazari, ko ba su hana? La'alla ido ya yi rauni, ka duba, ka duba, ba gane ba, karatu ma ya fita daga kanka, bakin ma yana haɗewa, kafin ya zama fa'un, ta'un ta zama fa'un, ko kunne ma ya yi rauni, ana faɗa ba ka ji sosai, harafin ya fita daga kanka. Duk wannan zai samu wanda Allah ya yi wa nisan kwana. To kafin haka ya hulɗa samun ku, daure mana mu yi, ya zamanto inda rai da lafiya sai dai a riƙa gwada wa wasu, Haka rayuwa ta yi kyau ai ko? Allah taimake mu. To muna cikin mamnu' min as-sarf, darasi na 97 a yau. Allah ya ba mu nasara. Darasin da muka yi makon da ya gabata, akwai kalmomi da ba sa karɓan ko wasali biyu ko kuma kasra. Ko? Aka waro mana, duk da cewa sai ya ce mana na ɗaya, yau za mu yi na biyu, akwai na uku. A madadin wasu littattafai sai su gwamatsa su duka, kawo maka su a ƙa'ida ɗaya ko bayani ɗaya. To saboda wannan littafi na irinmu ne wanda muke ɗaliban ilimi daga tushe, sai ya rarraba mana don mu ji daɗin ganewa. Allah sa kuna tare da ni. Akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. Mamnu min sarfi ɗin duka. Ganin agwa mutso su baki ɗaya, la'alla su ruɗa mu. To makon da ya gabata muka ce mamnu min sarfi idan mu'annasi ya zama ba na ta'anisi na haƙiƙa, wato na lafazi ba. Ta'anisi na lafazi shine mai ta'un a ƙarshe, madarasatun, ko ba haka ba? A duk abin da ka kawo shi mace ce abin, amma a ƙarshensa babu ta'un. Kuna ji? To, in mace ce tanisin sa haƙiƙi ne, amma ma'anawi, ba lafzi ba, lafazin babu ta. Su'ad, Su'adu. Su'adu namiji ne kaji? Banat Su'adu fa qalbil yawma ne ce? Ah, ban ji ba. Banat Su'adu fa qalbil yawma mashghulu. Muje. To dai a taƙaice muhallin shahidi banat Su'adu, ba ce bana Su'adu ba dan ba namiji ba ne. To wannan ba zai karɓi kisra ba, ba za ka ce nazartu ila Su'adi, ba zai yi ba. Wannan ya ce maka na farko. Sannan ya ce maka akwai wanda yake suna ne ajamanci, yanda yake haka za ka faɗa, yadda ka ji mutanen garin suna faɗa haka za ka faɗa. Kano za ka zo ka ce Kani ko Kanu, ka faɗa musu yadda. New York, New York, ba dama ka canja musu. America ɗin fa, London, Gombe, Nigeria, ka faɗa musu yadda suke faɗa, ba dama ka canja musu wasali. In ka canja wasali don ka samu jarra, to ka faɗi bayan da suke faɗa ba mutanen garin. Ittasa'at Gombe, Gombe ta yalwatu. In ka ce za ka yi mata ruhu'a don fa'ili ne, ya za ka yi? Ittasa'at Gombu ko Gombayu. Ajamanci ka faɗe shi yadda yake murakkab, haka murakkab, murakkabin masaji.
Ko da mai rufu'a ne haka za a gaya.
Inda ruwa, inda kasara, inda meye ma suke ma, ɗauri suke ma a ƙarshen, haka zaka faɗa mutanen garin. Ba ruwanka da wai ka zo ka'idan nahawu, su ba ruwansu. In aka samu murakkabi tarkiban masaji, na ce akwai tarkibin idafi ko? Saboda haka yawa ya ce tarkibin sai masaji, tarkibin idafi, ilmul dini, Ilmuddin ai murakkabi ne, amma idafi. Wannan kuma irin su Jeka da Fari, Tudun Wada, da sauran sunaye, New York, Baalbek, da sauransu, duk garuruwa da ƙasashe da wurare da asalinsu kalma biyu ne ko fiye da biyu ma a gwamutsa su zama ɗaya, to wannan ma baya karɓa. Ya kai idan suna akwai alif wal mim za'ida, alif wal nun za'idatani. Uthman asalinsa Uthmun, Uthmun. Kuna ji? To shi ma baya karɓan kasara kuma baya ba za ka yi masa wasali biyu ba. To haka ya ce maka idan ya kasance ala wazn fi'li, kaman ka ce akram, akramu, ja akramu, kamar yadda ya kawo mana misalai, ko ba haka ba? Aha, haka sauran waɗanda suke kama da aiki duk waɗansu ɗaya. Haka idan suna sulasi ne na namiji ne kuma kalmar farko da ru'a, na kusa da na biyu kuma da me? Da fataha. Kamar me? Ah, Umar, Umar, Umar. Zaka ce ja'a Umarun, ra'aytu Umaran, marartu bi Umarin. Babu. In kaga kalmar Umar an mata wasali biyu, to tabbaci hakika menene? Amru ne. Idan Umar Amru fi mahallin raf'i da waw. Kuna ji? Aha. To wannan shine kamar darasin da muka yi ko? To na gaba fa mawnu'u sifa, as-sifa al-mamnu'atu min as-sarf ko sifa nan muka ce sifatul mamnu'i ko? Amma as-sifa al-mamnu'atu min as-sarfi, wancan din ma ya zauna da muka yi idafa ba ma'arifa. Sifa wacce take an hana ta tasrifi sifa ce. Ya fara maka da cewa alwaladu atashanu, atashanu. Kaga bai ce maka atashanun ba. Kai kana duba waya ne ko kana sauraron karatu? Ka zabi ɗaya. Alwaladu atashanu. To atashan sifa ce ta mai jin kishirwa, halin sifar ka kai kana jin kishirwa. Sabaktu waladan, saqaitu waladan atashana, saqaitu waladan atashana. Bai ce maka atashanan ba. La tabkhal ala atashana, ala atashana, bai ce maka atashani ba, duk da wato harfu jarri. Kai ku riƙa zama da kyau. Wannan zaman ba na koyon karatu ba ne. Kukan ko sai na zo na yi zaman koyon karatun ma tukunna sannan a iya. Ku karanta Ta'limul Muta'allim. Wannan littafi duk da cewa hanjin jimina ne, hanjin jimina, amma zai amfane mu. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin inna ba ya kawo su ba. Kuma akwai mai karyata ɗaya daga ciki? Babu. To shi kansa adabin ne abin adabu talabil ilmi daban yake, adabu talabil ilmi kamar yadda shi ma malamin yana da abin da yadda zai shi ma in zai ba da ilimi.
O karanta Imam Malik rahimahullahu ta'ala, in zai a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in zai ba da darasi, sai ya yo shiri, ya yi alwala, ya taje gemu, ya sa turare, ya sa turaren wuta, masallacin ya kanshi tukunna. Ko karanta ba? To mu je mu karanta mana. To ka karanta ladabin mai ba da ilimi da ladabin duka duka, mu je mu sake dubawa. Kun ji ko ba ku ji wa? Aha, anta asbaqu minni. Haka a nan sifa ce, amma ala wazni af'al. Ala wazn me? Af'al. Idan ta zo ala wazni af'al, ita ma ba ta kasra. Asbaqa, asbaqu na farko saboda me? Fa'ili. Amma na biyu, lam yakun ghayruka asbaqa minni, asbaqa minni, shi baya canjawa. Karka ce idan da a ce ai asbaqa din khabaru kana ne ko? Khabaru kana ne. Khabaru kana kuma me? Khabaru kana mansub. To kuma ga nasaban sana, amma da a ce ba layan sarifu ba ne, ai da ya maka fataha biyu ne, tunda ba alif da lam. Kar ko ba ku gane ba. Lasta bi asbaqa min Ali, bi asbaqa saboda af'ala ne, ga ba'un, amma bai ce maka asbaqi ba. Ya zo nan wa qafa junudun mathna, can ɗaya ɓangaren ya ce wa qafa junudun mathna, nan kuma sifa ce ala lafzin adadin ala suratin khassa, adadi ne wanda yake zuwa da wata keɓantacciyar kama. Kuna ji? Mathna, thulatha, ruba'. Wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna, bai ce maka mathnan wa thulathan wa ruba'a. Ya faɗi haka saboda mai baya wasali biyu, duk da ba shi da ma'arifa, amma wasalinsa ɗaya, masana wa thulatha wa ruba'a. Sannan ya ce taqabaltu ma'a junudin masna, ma junudin masna. Kaga hal ne, mansubi ne, da a ce zai maka aikinsa na hal sai maka fataha ko? Ja al-auladu thulatha, ja al-auladu thulatha, bace thulathan. To thulatha shi ma baya wasali biyu. Nazartu ila auladin thulath, shi ma thulatha, duk da ila ɗinka auladin thulatha ya na'am, ila auladi yayi wa kasra thulath. Dakhala al-madrasata banatun ukhar, shi kuma sifa da ta zo a wazanin ukhar fu'al. To shi ma ukhar jam'u akhara, kun gane? Wato idan abu mughayir, wa in kuntum ala maradin aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Ukhar, idan ka ce akhara namiji, kun gane? Ukhar jam'i amma mace, don ayyamin ne, ayyamin lafazinsa gashi ba ta nisi, amma na namiji, na mace ne ukhar. Wato jam'u ukhra, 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 ukhar. Kun ja, kun gane ko ba gane ba? Ukhar jam'u ukhra.
Sai ya ce marartu bi banati, bi banatin ukhar. Kaga banati ukhar, sifar banati ne ukhar, saboda haka ukhar mata ne. To waɗannan duka zaka same su ba su karɓi maka kasara ba, wurin da ya kamata a yi musu wasali biyu ba a yi ba, saboda sunansu mai sifa ce ta layan sarihu. Allah sa muna ganewa. Idan ku duba minti 2 don mu sake dubawa insha Allah. Yau na ji shuru kamar Malam Musa baya nan, ko bai gane ba kenan. Na? A darasin baya kenan. Na. A'a, Sa'ad daban. Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad namiji ne, amma Su'ad mace ce. Ka gane? Sa'ad ibn Ubada shi ma akwai. Wa alaikum assalam. Tsaya, kai ka gane malam? Me tambayar ka?
Da ba dan alshanu ɗin ismi ne la yasif ba. La yasif alwaladu alshanan.
Shine muka ce sifa ce. Ina ne jimlar wurin?
Alwaladu alshanu.
Ko da ba layan sarihu ba ne, alwali arshanun ko haka yake a rubuce. To da ba arshanan za a ce arshanun, don khabarin mutada ne. Na'am. To mu duba ka'idar ko? Ina dai an gane wannan, ko akwai tambaya jama'a? Shiru ma amsa ce. Na'am. Ƙa'ida ya ce mana tumna'u sifa min as-sarfi, kuma shi wani ana hana sifa ta zama an mata tasrif, ma'ana a jujjuya ta. Na faɗi ma'anan sarfu tun farko, juya wani abu ya zama wani abu, kamar ka baka da naira 1000 ƙwaya ɗaya, baka naira ɗari ɗari guda 10, tasrif kenan ko? To wannan ana hana sifa ta jujjuya. Wa tujarru bil fatahati niyabatan anil kasrati. Idan wurin da ya kamata ya karɓi kasra ne, kamar da ya ce an ghairu min bi asbaqa, bi asbaqa, lasta bi asbaqa min Ali, alba'u harfi jarri. Muna tare? Asbaqa majrurun bi ba wa alamatu jarrihi alfatahatu niyabatan anil kasrati. Faɗa mu ji kai, faɗi mu ji kai, faɗi abin da na faɗa.
Ba'u harfu jarri, asbaqa majrur bi Majrur bi ba niyabatan 'an
Ne. A ban faɗa haka ba.
Na'am.
Kai za ka faɗa?
Na'am.
Faɗi. Shi ne ina magana wajen ina kallon wani gu daban. Mu je.
Alba'u harfu jarri, asbaqa majrur bil ba wa alamatu jarrihi al-fatha niyabatan 'an
Na'am.
Allah ya fitafa alaika, haka na faɗa. Ko ba haka ba ne jama'a? Saboda haka ya ce maka sai a ce masa tujarru bil fatahati a madadin kasra, sai a ce majrur amma bil fatahati, sai a ce niyabatan an al kasra. Alif, idza kana ala wazni fa'lan, idan ya kasance ala wazni fa'lan, kamar yadda ka samu atashan, atashan, ko ba haka ba? Ya kasa yin tasrifi na ba'un idza kanat ala wazni af'al, idan ya kasance ala wazni af'al, asbaq, asbaq yayi. Sai ya ce maka jim, fi uhad, uhad wa mauhad. Kalmar uhad da mauhad har zuwa ushar wa ma'ashar kenan, daga 1 zuwa 10. Uhad daga wahid, mauhad daga kalmar ne wahad, ushar daga ashara, ma'ashara shi ma haka. Kuna ji? Wa fi kalimati ukhar, haka kalmar ukhar shi ne ya kawo mana nan, wato junudun mathna, mathna, thulatha, thulatha, ukhar da ukhar. Wa fi kalimati ukhar jam'u ukhar, jam'u ukhar, jam'u me? Ukhra. Ukhar jam'u ukhra. To kaji, to ku duba, za ku iya karanta bahas din ma a gurguje don ƙara ganewa, in akwai mai tambaya yi. Karanta. Ce fa'iddatun, fa'iddatun min ayyamin ukhar. Ukhar mathna, mathna wa thulatha wa ruba'. Thulatha, mathna, thulatha, ruba'. Kuma sai kalmar tujarru bil fatahati shi ma muhimmi ya ce tujarru bil fatahati niyabatan عن الكسرة، نيابة عن الكسرة.
Tujarru bil fathati niyabatan anil kasra. Ban ga honorables ba. Oyo, wani abu ya riƙe shi ko? To, ɗayan faɗe honorable ɗin. Yana gona ko? Jama'a, mun gane ko ba mu gane ba? Mun gane? Niyabatan anil kasrati. Niyabatan anil me? Kasarati. Na'am. Akwai wani mai magana? Bismillah. Eh.
Alif da ba'u su wazanin irin su atashan da fulan, wazanin ya tafi. Alif da ba'u da haɗa wazanin sa daga ya tafi ne.
Da wanne da wanne?
Alif da ba'u.
Alifin da ba'un.
Fulan ya tafi ne.
Da shanun.
Da kuma asba ya tafi ne. Na wazanin su. A ƙa'ida, a cikin ƙa'ida. Wannan jimu.
Uhad.
Shi ba wazani ne kenan.
A shi haddace shi ake yi. Za mu zo da yawa daga cikin wasu muntahal abin nan mamnu'un min sarfi, haddace su za a yi. Ba wai ma'auni ne kawai za ka haddace, za ka ce ƙa'ida ka za ka ɗabbaka a kansu ba. Daga cikin irinsu akwai mu'annasi na irin hasana'u, wanda ka samu alu baki da hamza, wanda ake cewa almaddul wajibul muttasil a tajwidi ko almaddu alwajibu almuttasil. To mafi duk inda ka ga wannan mace ce abin, amma ba shi da wazani guda ɗaya. Saboda haka za ka samu ma'auni daban-daban daban. Kaga hamra'u ai mace ce, khadra'u mace ce, arbi'a'u mace ce, amma tasu'a mace ce shi ma, Ashura mace ce shi ma, amma wazaninsu ɗaya da waɗancan? Abadan. Haka za ka samu irin su baraka, baraka'u, ita ma mace ce, ba amma wani su nufasa'u, mata masu nifasi, ai nufasa'u ake cewa, kuma mace ce, lafazin mace ne ko hakika ma mace ce. Saboda haka ba ma'auni ɗaya ne da shi ba. Kama irin su zaka ka haddace, gwargwadon yawan abin da ka haddace, gwargwadon iliminka. Kaman kurfasa, kurfasa, ka san kurfasa'u? Zaman kurfasa'u baka sani ba? Zaman kurfasa, tarabbu, tarabbu fa aljulusu tarabbu, yadda kai ba. To kurfasa'u fa, a tambaya kake yi ko amsa kake ba? Ka sani ba ka sani ba sai ka faɗa. Yawwa. Aqrab, aqrab kunama, aqruba kunama mace, aqruba'u, ba aqriba'u na hamza na yan uwa ba, aqruba macen kunama. Ka ga abin da nake so nuna mana malam, hadda cewa za ka yi tashin hankali ko? A shi ne tashin hankalin, ko an hada shi zai zube, wata ka tsince kayanka ba, in dai ka san inda ka zubar. Amin. Ga alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.